Wannan sako ne in dai kai ɗan arewa ne, musulmi ne, Kirista ne, mata, maza, matasa. Ina so ku tsaya ku saurari bidiyon nan har zuwa ƙarshe.
Ba sa fahimtar mutum akan wani abubuwan uzuri, kawai abin da zuciyarsa ta yanke musu.
Bala'i na tunkaro Arewa, Ali Jita ya yi zazzafan bidiyo. Murja ta caccaki Hisba kan kama G-Fresh da ta yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bala'i yana shirin tunkaro arewacin Najeriya a halin yanzu. Inda wannan bala'i dai baya rasa nasaba da talauci da kuma rashin tsaro da jahilci da ya addabi mutanen wannan yanki na arewacin Najeriya. Wanda wannan dalili ne ya jawo Ali Jita ya fito domin ya yi bidiyo kan wannan matsala da ke tunkaro mu gaba ɗaya. Ali Jita dai a shafinsa na TikTok ya yi wani faifan bidiyo inda ya kora bayanai masu gamsarwa wanda ya kamata duk wani ɗan arewa ya daure ya saurari abin da ya faɗa. To masu sauraro, kar ku manta, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ina da saƙo mai muhimmanci musamman ga al'ummarmu na arewacin Najeriya. Wannan saƙo ne in dai kai ɗan arewa ne, musulmi ne, Kirista ne, mata, maza, matasa. Ina so ku tsaya ku saurari bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Wato arewacin Najeriya nan an bar mu a baya, dukanmu mun sani. Kullum kuma in za ka ji mutum ya magana, yana magana akan irin matsaloli da arewacin nan yake fuskanta. Amma ba abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin abu guda biyu: jahilci da talauci. Duk shi ya haifar da halin da arewacin Najeriya nan take ciki. So ya kamata mu zauna mu ga wani hanyoyi ne za mu magance waɗannan matsalolin nan. So ina kira ga 'yan uwana, musamman matasa, ya kamata mu zo mu haɗa kai. TikTokers ne, celebrities ne, actors, musamman mu mawaƙa. Abin da yasa nake wannan bidiyon, mu a shirye muke mu mawaƙa. Akwai ƙungiyar mu ta Murya Ɗaya wanda mun kafa ta ne musamman domin mu paying back to society. Mu dinga magana da yawun al'ummarmu, mu dinga gaya shugabanni cewa ga fa halin da mutanenmu suke ciki. Amma ba za mu iya haka ba sai mun haɗa kai, mun ji koken mutanenmu, menene yake damun su, wanda mun sani. So ina so da Allah a isar mun da wannan saƙo, musamman TikTokers, na ga akwai masu magana, mutane su saurare su. Da 'yan siyasa matasa, mu ajiye differences ɗinmu, mu ajiye siyasar mu a gefe, mu zo mu yi wa arewa aiki tuƙuru. Abin da yasa nake faɗan haka, ba wai sai lokacin siyasa ko zaɓe ya zo ba, yanzu ya kamata mu haɗa kai. Maganar zage-zage, maganar comment, wayoyin cikin mu duk mu ƙyale su. Mu zo mutanen da suke faɗa a ji, akwai wanda mutanen da ba su je makaranta ba, amma za ga suna da tunani mai kyau. To a kirawo su mu zo mu zauna. Yaya za mu fara magance matsalolinmu? Babu wanda zai mana in ba mu muka yi wa kanmu ba. In za a shekara 100 a yanda arewacin ƙasar nan Najeriya take tafiya, wallahi ba abun da zai canza. So yanzu ne ya kamata mu kafa foundation wanda 'ya'yanmu, jikokinmu za su zo su mora. Amma in muka daga ta shugabancinmu, shugabanninmu, wallahi ba abun da za su iya mana. Mu ne za mu magance matsalolinmu. Saboda haka da Allah wannan saƙon in ka ji ko kin ji, tuntuɓe ni ta comment, a rubuta mun tagging ɗin mutanen da ake gani ya kamata mu tuntuɓa, musamman TikTokers. Ta yaya za mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi? Mu ƙungiyar mawaƙa a shirye muke mu zauna da ku. Ya za mu yi waƙoƙi da za su isa da saƙona? Ya za a yi maganganu? Ya za a haɗa kai dai wanda in ko ɗan siyasa ne ya zo ɗan takara, a ce mu ƙungiyoyinmu na arewa da yawun 'yan arewa ga abubuwan da muke so, shekara ta farko kai mana, shekara ta biyu har ta huɗu. In ba kai mana ba, dama agreement ne, duk 'yan kudu suna yin wannan abubuwa. So ya kamata da Allah duk wannan hassada, ƙyashi da muke wa junanmu mu ajiye shi a gefe. Ya kamata yanda muke da yawa a arewa, ko celebrities ne, ko ɗan kasuwa ne, ko waye, in ɗan uwanka ne ɗan arewa, mu zo mu haɗu mu dafa mai ya kai gaci. Ba kawai mu dinga jin haushi wane ya zama wane ba, duk mu ajiye wannan aside. Mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu ciyar da arewa gaba. Mu gaya shugabanninmu ga koken mutanenmu, ga abin da yake damun su, ga kuma hanyoyi da muke gani ya kamata a magance su. Wannan kira ne ga babban murya ga 'yan uwana matasa, musamman matasa wayanda suke arewacin Najeriya, musulmi ne, Kirista ne, duk a ajiye ɓangaranci, a zo a haɗu a yi wa arewa aiki. Da Allah in kun ji saƙon nan ku ba mu shawarwari ta yaya za mu yi. Ina neman su, akwai mutane masu basira, masu hazaƙa, masu hangen nesa a cikin matasanmu na arewa.
Ina ganin ana ta bayani, sai na ga wani ya to bangarancin nan bare kai mu ko ina ba, hasada ba ta kai mu ko ina ba, kyashi, zagin juna, duk ba inda zai kai mu. Menene hanyoyi da ya kamata mu bi domin mu magance matsalolinmu na arewa? Ga sunan barkatai, in muka fara lissafa su sai mu sati ba mu gama ba. So ya kamata mu fara magana ta hanyoyi. Wani hanyoyi ne za mu damar da Allah ya bamu ta mu in muka yi waƙa ko muka yi magana ana saurara, ta kai in kai bidiyo ana saurara. To kai amfani da damar nan domin ka ciyar da mutanen ka gaba. Wannan shine sakona da Allah. Ina buƙatar shawarwari ta hanyoyin da za mu bi domin a mu ga wannan abu mun samu nasara. Ƙofar mu a buɗe take, musamman kamar yadda na faɗa, ni ne nake jagorantar ƙungiya ta Murya Ɗaya ta mawaƙa. A shirye muke mu zauna da kowa domin a ba mu shawarwari ta hanyoyi da za mu bi domin magance wannan matsaloli na arewa. Sun ishe mu.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja Ibrahim Kunya ta caccaki Hisba kan kama G-Fresh da ta yi. A halin yanzu dai Murja, bayan ita ma ta gama kes, wato rikici da Hisba, na gaba a jikin jadawali shine oganta, wato G-Fresh. G-Fresh dai Hisba ta kwamushe shi kwana 4 da suka gabata, wanda sai dai kawai aka ji labarin cewa an kama G-Fresh ba sammaci babu kotu. To dai kuma ita Murja ta fito ta yi magana a karon farko, inda daga farko ta ce da ba za ta fito ba, amma yadda suke da G-Fresh a matsayinsa na ubanta, lalle dole ta fito ta yi magana, inda Murja ta yi bayani, ta yi bi goyon bayan abubuwan da suka wakana, musamman ma tsakanin Hisba da kuma G-Fresh. To ma sauraro, kar ku manta, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu na tashi nake ganin cewa wai an kama Kano State Material, an kama G-Fresh. Da na yau kai na alkawarin cewa na daina magana akan kowane bawan Allah a cikin TikTok ɗin nan. To amma aka ce menene, wata kusar tafi wata kusar. To wannan kaman da ake cewa an yi wa G-Fresh, in gaske ne, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya kiyaye gaba. Amma ni accusing ina na farko, Mr. Bestie, kuna tare da G-Fresh koyaushe a cikin gidansa tufo ko kuma a wani gurin kuna tare, amma sai ya ce ka karɓo mishi abinci ko wani kaza, ko kuma kai ka buƙaci cewar G-Fresh ya kamata ka je ka siyo mishi abinci ko wani abu. Kana fita fa daga gidan fa aka zo aka kama shi. Kuna tare, kana barin gidan, ka fita daga cikin gidan ne aka shigo aka kama G-Fresh Al'amin. To aka ce menene, zato zunubi in baka gane wa idonka ba. Sannan kuma kai ma G-Fresh da laifinka. Na mun yi magana da kai, kace da ni ga ka za ka shigo Lagos ko ga ka a Lagos ne ko kaza ko kaza. Na ce maka ni yanzu zan je ko Dubuwa, zan turo maka da kuɗi da komai da komai, ka samu jirgi ka je ka hau ka yanki visa ko akan kanta in zaka iya, ka je ka yanki visa ka da komai da komai ka taho ko Dubuwa. Haka muka yi da kai. Sai sola na akan cewa ai suna cikin garin Lagos da shi da Ado Gwanja za su wuce ko Dubuwa. Na ce to babu matsala, duk yanda ake ciki, in dai matsala ta tashi ta wani abin da kake ganin zan iya taimako in baka a kai, to don Allah ka sanar da ni. Muka bari akan haka fa, mun gama magana, ashe kai G-Fresh ba daga sai kake ba, kana cikin garin Kano. Sai tashi ne na ga ta ko ina ana turo min wannan abu, na ce wai ya billahi, ya lawansi lawansi lawansi. To Allah ya kiyaye gaba, ba komai, haka rayuwa take. Ku zama jarumai, kun gane, ku zama jajayen wuya. Karo wannan abin da yake faruwa da ku ko kaza ko kaza, kun shiga ko menene, ku ji duk kun yi rauni, kun yi kaza, kun yi kaza, duk kun kare a tsaye. So dole sai ka zama jarumi, rayuwa haka take a cikin rayuwar duniya. Ni kalubalen da na fuskanta nake ga a cikin ku, astaghfirullah, duk wanda ya fuskance shi bai zama lallai ya tashi ba. To dan ni yanzu zancen da nake yi maka, ni a nan gurin G-Fresh kuma bijahi sayyidul wara, ni dai ƙoƙarin da na san zan yi ta nan ta nan haka haka, insha Allah zan yi maka shi da izinin Allah subhanahu wataala. Kuma ka san halin mutanen mu, especially makanawa, ba sa fahimtar mutum akan wani abubuwan uzuri. Kawai abin da zuciyarsa ta yanke musu shi suke wa mutum. Mutum bai san lifestyle ɗinka na gaske ba, bai san kaza ba, a'a, zai fito ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a kanka. Kuma wannan abin da ake yi a cikin kaso 100 ga baki ɗaya created contact ne. Wannan shine abin da na sani.
G-Fresh, Allah ya kiyaye. Idan har kana ganin cewa zaman nan gurin zai rinka baka matsala ko kaza ko ya ka bari. Duk wanda ma ya ga cewa yana neman freedom din sai yana so ya abin da ya ga dama, aljanna ta mai rabo ce, to zai iya sanin inda dare ya mishi. Wannan shine magana. Allah ya sa mu dace. Ubangiji kuma Allah ya kawo muku mafita daga kai har Lawansi din gabaki ɗayan ku. Kuma wallahi tallahi ban ji daɗi ba ko kaɗan, ko kaɗan ban ji daɗi ba gaskiya. Allah shi kiyaye gaba. Allah ya sa a fita lafiya inda aka shiga a fita lafiya.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa bala'i na shirin tunkaro arewacin Najeriya. Yanzu haka Ali Jita dai ya yi wani faifan bidiyo, shine wanda muka kawo muku kuka kalla, wanda hakan ya jawo cece-kuce a social media. Jama'a da dama suka ce Ali Jita ya kyauta da yi wannan maganganu. Kana kuma kun ji cewa Murja Ibrahim Kunya ta caccaki hukumar Hisba kan kama G-Fresh da ta yi, inda ta yi bayani da kuma sauran abubuwa kamar yadda kuka gani. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.